نعم, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شدة قوة الربيع الأول shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan har yau muna cikin littafi na biyu, shine Kitabus Salati. Za mu tashi babi na biyar a cikin Kitabus Salati din, shine babu salatil jama'a. Kaga ajiya mun yi falalar sallar jami'i ko a cikin ainihin Sunan Tirmidhi, to yanzu gashi zai markaɗe ma bayani akan sallar jama'a. Malam ya ce wa fihi salasatu dawabida, a cikin sa akwai ƙa'idodi guda uku. الضابط الأول, ƙa'ida ta farko, yatahammalu al-imamu anil mamumi sittata ashiya'a. A kiyaye da kyau, liman yana ɗaukewa mamu abubuwa guda shida. Liman yana ɗaukewa mamu abubuwa guda shida. Ya tahammalu li'imamu, liman yana ɗauke anil mamu, anil ma'amumi, yana ɗaukewa mamu sittata ashiya'a, abubuwa guda shida. Na farko, qira'atal fatihati, saboda ka ce ya tahammalu ɗin can, nan duk fataha ake musu. Qira'ata nan ya zama badali kenan. Baka ji can ka ce ya tahammalu li'imamu anil ma'mumi sittata, baka ga sittata fataha kai ma ba? Ashiya'a shi kuma saboda layan sarfu ne, sai yasa aka ce ashiya'a, da sai a ce sittata ashiya'i. Kuna ganewa? Ashiya'a nan wajen layan sarfu ne, yana daga cikin abin da baya karɓar kisra, baya karɓar tanwini. Dan Allah ana ganewa? Sai yasa aka ce sittata ashiya'a. To shikenan, kana cewa qira'ata a nan ba za ka ce qira'atu ba. Qira'ata to ya zama badali kuma akan sittata ashiya'a. Ina fata an gaisa, duk fataha za ka yi musu, tunda muna magana ne akan abubuwan da ainihin liman ya ɗauke wa mamu. Na farko, qira'atul fatihati, karatun Fatiha, anil masbuqi, ga wanda yake masbuqi. Ma'ana qira'atul fatihati anil masbuqi in adraka al mamumu al imama raki'an, ai idan mamu ya riski liman ina mai ruku'u, kaga nan raka'a ma'ahu zai ce zai ya karanta Fatiha ne, shine liman. Kaga nan liman ya ɗauke wa mamu Fatiha saboda ya riga ka yin ruku'u, shine al masbuqi. Na fata an gane. Kana zuwa sai ka tadda liman yin ruku'u, kai ma ruku'u za kai. Nan ina Fatiha ka da kai? Liman ya ɗauke ma ita. Shine ma'ana. Ana gane karatun da kyau ko? Wa husibat lahu raka'atan, kuma wannan raka'a za a ce ka same ta, tunda in har ka samu ruku'u to ka samu raka'a. Wala talzamuhu al-fatihatu, a nan Fatiha bata lazamce ka ba, ta saraya akan ka. Shine ma'anar karatun. Li hadisi Abi Bakarata, saboda hadisin Abi Bakarata, annahu intaha ila annabi, ya tike wajen Annabi, wa huwa raki'un, Annabi yana mai ruku'u. Ai ma'ana ya shigo masallaci ya tadda Annabi yana ruku'u, faraka'a, shi ma sai ya ruku'u kawai, qabala an yasila ila saffi, kafin ya karasa cikin sahu sai ya ruku'u kawai. Fa zakara zalika lin nabiyyi, sai ya gaya wa Annabi abin da ya faru da aka gama sallah. Sai Annabi ya ce zadaka Allahu hirsan, Allah ya kara ma san addini, Allah ya kara ma san sallah, wala ta'ud, amma kar ka kara, ka rinka matsowa sosai tukun ka shiga sahu sannan kai ruku'un. Falam ya murhu, a nan Annabi bai umarce shi bi qada'ir raka'a, ya ce lalle sai ya sake wannan raka'ar ba, tunda har ya samu ruku'u tare da Annabi, sai ya ce ya samu raka'a. Fadalla ala annaha tasqutu anil masbuqi, sai ya nuna Fatiha ta saraya daga wanda yake masbuqi ne, shine wanda ya zo ya tarar, an gane, an riga shi gama Fatiha an shiga ruku'u, ba matsala. Wannan shine waje na farko.
Waje na biyu ko kuma ga hadisin Abi Huraira ma, qala qala Rasulullah, Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ji'tum ila salati, idan kuka zo sallah, wa nahnu sujudun, kuka same mu muna sujada, wasujudu, ku yi sujada kuma, amma wala ta'udduha shay'an, ko kuma kaddara kun riski sallah, sai dai sai ka shiga kawai. Zaka samu wani kawai ya tsaya har sai ya ga an dago tukun ko, to kaga bai halarci makaranta ba ne. Sai ga in ya zo kawai ya tsaya, ko ya tara ana tahiya, ko ba haka ba ne, sai ga ya tsaya, wai shi yana ganin an sallame shi kenan, wanda in ya shiga ma ya samu sallah malam, ai ma'ana ya samu ladan jami'i. An gane wannan raka'a ce, wala ta'udduha, kakku irgata, kakku kaddara kun samu. Amma wa man adaraka raka'ata fa, wanda ya riski ruku'u fa, shine kalmar raka'ata nan, wanda ya riski ruku'u fa, can wanda ya riski sujjada, to kada ya kaddara ya samu sallah, ma'ana wannan raka'ar. Wanda ya riski ruku'u fa, faqad adaraka salata, Annabi ya ce ya riski sallah. Dan Allah ana ganewa? Kaga nan wajen ai bai samu Fatiha ba, shine mahallin karatun. Waje na biyu, sujuda sahawi, liman ya ɗauke wa mamu sujjadar rabkanuwa. Ai ma'ana iza dakhala al-ma'mumu, idan mamu ya shiga ma'al imami, tare da liman, fir raka'atil ula, raka'a ta farko, wasaha wahdahu, sai kuma ya rabkanuwa shi kadai, fala yalzamuhu an yasjuda sahawa, an gane, an yasjuda lisahawi, a nan wajen baya lazamta sa sai sujadar rabkanuwan nan. Kago ka riski liman a raka'a ta farko, amma a raka'a ta farkon nan sai kai rafkanuwar wani abu da baka yi baka yi. Mala ya ce a nan wajen idza sajada al-imamu, idza dakhala al-mamumu ma al-imam ar-raka'ata al-ula, mamu ne ya shiga tare da liman a raka'a ta farko, malam, wasaha wahdahu, kuma sai ya rafkanuwa shi kadai, to fala yalzamuhu an yasjuda lis-sahwa nan. Anan baya lazamtar sa lalle sai sujadan nan ta rafkanuwa, li wujubi mutaba'ati al-imami, saboda wajibi ne bi liman. Idan liman ne ya rafkanuwa to shine zaka bi shi, amma kai kana sallah sai kai rafkanuwa wasu abubuwa wanda sunna ne, ba wai rukuni kai ma ka bari ba. Ina fatan an gane. To a nan wajen ba za ka ce in an gama sallah bari kai ma ka ce wai za ka yi sujadar rafkanuwa ba, liman ya ɗauke ma, yana cikin abubuwan da liman ya ɗauke ma. An kiyaye da kyau ko? Sujudar tilawati na uku kenan. Sujadar tilawa ita ma liman ya ɗauke ma. Ai idza qara al mamumu, ai ana nufin idan mamu ya karanta fi salatin, a sallah, bi ayati sajadatin, aya ta sujada, khalfal imami, a bayan liman, to la yalzamuhu an yasjuda, a nan ma baya lazamtarsa yayi sujada, irin kamar karatu na ɓoye, ka gane, karatu na sirri da kake bin liman sai ka karanta aya ta sujjada, to a nan ma baya lazamtar mutum kai a matsayinka na mamu ka ce bari ka faɗi kai sujjada, lujubi mutaba'atil imami, saboda a nan ma wajibi ne ya bi liman, wajibi ne ya bi liman. Annabi yana cewa innama ju'ila al-imamu, an gane, an sanya liman ne liyu utamma bihi, dan ai koyi da shi. Fa iza kabbara fa kabbiru, idan ya kabbara ku ce fa kabbiru, kuma kar ku dan yi jinkiri, sai sa aka sa fa'u taqibi, fa kabbiru, yana cewa Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Za ga wasu liman ya ce Allahu akbar, amma su kuma sun dan saurara. A rinka yin abin mutaba'a, a rinka bin sa. Wa idza raka'a farka'u, idan ya ruku'u ku yi ruku'u, kar ku rinka dan saurarawa. Wa idza sajada fasjudu, idan ya sujada ku yi sujada, sai yayi za ku yi, kuma kar ku ringa dan saurarawa, dan jinkirta kaɗan. Akwai masu yi, akwai wanda za ga an dago daga ruku'u, an dago daga sujada, amma shi yana cikin sujada ya daɗe. Wannan kuskure ne, dan Allah ana ganewa. To ita ma ya ɗauke, an gane ko? Saboda me? Wafi ma, an gane, limutaba'atil liwujubi mutaba'atil imami, wa fi ma idza sajada al Imamu li tilawati nafsihi fi salati sirrin idza lam yasjud al mamumu, li'anna al mamuma yukhayyaru bayna an yasjuda ma'ahu aw la. Anan ma koda idan liman din a karatu na ɓoye fa, a karatu na ɓoye ba na bayyana ba, ƙaddara sai liman ɗin a karatunsa na ɓoye sai ya karanta ayar sujjada, sai liman ya faɗi a karan kansa ya sujjada, a nan an ba mamu zaɓi, in ka ga dama ka bi shi, ka ga dama ka tsaya. Inda karatu na bayyana ne, Dan Allah ana ganewa, in ya tafi sai ka yi. Amma a karatu na ɓoye shine abin da malam ya faɗa. Wa fi ma iza sajada al Imamu li tilawati nafsihi fi salati sirrin idza lam yasjud al mamumu, li'anna al mamuma yukhayyaru bayna an yasjuda ma'ahu aw la. Kun gane? Shi ma li hadisa Anas bin Malik al mutaqaddimi nan, in ya ga dama ya bi shi, in ya ga dama kuma ya share shi, yayi. As-suturata, sutura, liman ya ɗauke wa mamu sutura. Muna jero gurare ne, ina fatan an gane, guda shida da liman yake ɗauke wa mamu waɗannan abubuwa. Liman ya ɗauke wa mamu satara li'anna suturatan li'imami, domin suturar liman da ya sa a gabansa, suturatun liman khalfahu, sutura ce ga wanda yake bayansa, ba ce duk sai kun sa satara ba. Liman ya ja sallah shi zai sata satara, kamar wannan karfan ya ce satarar liman, ko kuma ɗin nan ba ku da satara, shi kenan. Wani in ya zo ya ratsa gaban ainihin wato sahun mamu ba matsala, mamu duk aka zo ana rarra sahunsu ba matsala. An gane, satararka tana liman. In liman bai sa satara ba, duk gaba ɗaya sallar ku babu. Idan da mace za ta ratsa muku, an gane ko kuma kare baki ya ratsa muku, ko kuma jaki ya ratsa muku. Amma da jaki zai zo ya ratsa, mace za ta zo ta ratsa tsakanin sahun mamu ba matsala. Shine ma'anar karatun.
Akar magana, idan an yi idan kuma
In an sallame kuma, to ai wannan kai kaɗai ne. In an sallame kai kuma wannan fa muna kana cikin liman ne. Ana sallama ya ka nemi inda za ka yi satara. An kiyaye da kyau ko in aka ratsa ma ta lalace.
Babu wannan ne, za ka ga Sahun, kamar misali gurin da babu wadatar wannan sutura, ga sahun yana da tsayi, an idar da sallah kuma gurin ana
Ban ji ba. Ai sai ka kula kawai, in dai mace ta ratsa ma baka da sallah, ko karan nan ko menene ɗin nan da aka faɗa guda uku. An gane da kyau ko? A nan wajen da kawai ka fita daga kaidin liman, ko ka san yadda za ka yi in an ratsa ma ka tabbatar macen ce, ka sake sallah. Li hadisi Ibnu Abbasin, saboda hadisin Ibnu Abbasin kala ya ce aqbaltu rakiban. Ibnu Abbasin ya ce na gabato ina mai haye ala atanin akan jaka, wa ana yawma idhin, a wannan lokaci kanana hasu tilama, na kusa balaga, ina yaro. Wa rasulullahi, a lokacin annabi yusalli bin nasi, yana sallah da mutane, bi minan, amina ne. Famarartu, sai na zo na shige baina yadayyi saffi, ka gani, tsakanin sahun mamu, na taho da jakan nan tawa fa, yana riƙe da ita. Haka karatun yake nuna, ai saboda jakar wa ta ratsa sahu, ka gane, jakin na ya ratsa sahu, ya zo ya ratsa sahun mamu, ya tafi ya je ƙarshen wancan sahu. Fa nazaltu, sannan na sauka, kaji saboda ƙuruciya. Fara saltul atana, sannan na saki ita kanta jakin nawa ko jakattawa, tarata'u, ta tafi kiyo, ni kuma wadda khaltu fi saffi, na shiga cikin sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, ba wani da ya min inkari ya ce kai laifi, dan me zaka ratsa mana sallah? Dan Allah ana ganewa, shine mahallin karatun. An gane, liman ya sa satara, kai kuma ya kazo, kaddara jakin ne, kaddara raƙumi wannan din ne, karan ne, kaddara macance ta zo ta ratsa tsakanin sahun ku, sallar ku garau. Shine karatun abin da ake nufi. A wani hadisin na Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi kala ya ce salla rasulullah, annabi yayi sallah ila jidarin, yayi satara da garu, fattakhadahu qiblatan, ya riƙe shi a matsayin alqibla, wa nahnu khalfahu, mu kuma duk muna bayan sa. Faja'at bahamatun, sai wata dabba sai ta zo ta murru baina yadayhi, za ta shige gaban sa. Fama zala yudari'uha, ai tsakanin sa da tsakanin ainihin garin nan, ba da garin ya satara ba, sai dabban nan ta zo za ta shige, annabi bai gushe ba, yudari'uha, yana mai ije ta, hatta lasiqa batnuhu bil jidari. Haka ake yi. An ce ba za ka tsaya kai rigima da ita ba, kawai sai kai gaba, har sai da annabi ya dan fara cikinsa a jikin garin nan. Haka ake, sai ka ba wa dabbar dama ta shige ta bayanka. Dan ka ce za ka yi rigima da ita, ita ba ta da hankali. Inda mai hankali ne yake rigima da shi ɗin, kai mar haka, ai ya gani. In ya kafe ka ƙare man haka, in ya kafe ya ce sai ya shige ka kutubar. Ina fata an gane, dan annabi ya ce faltuqatilhu, ka yaƙar. Ina fata an gane, shine ka ture shi ku yi rigima da shi din, haka ture shi. Amma idan dabba ce kace zaka rigima da ita, an gane, ya ta rinka tawo a guje kana cewa zaka doke ta, a'a, sai kai gaba a guje sa'a a wata ruwayar sai ka riga ta, an gane, kawai sai kai gaba ka dan farshi abin da kake satara da shi din, sai ka bata dama ta shige ta baya, shikenan sai ka dawo ka ci gaba da sallarka da ita da yaro ƙarami wanda mahaukaci ne shi ma, ka gane, yaro ƙarami ba shi da hankali, duk haka ake musu. An kiyaye da kyau ko? Yace fa ma zala yudari wa hatta la saqa hatta la siqa batnuhu bil jidari wa marrat min wara'ihi, sai ta shige ta bayan sa, haka ake yi.
Na biyar, du'a alqunuti, addu'ar alqunutu. Liman ya ɗauke wa mamu addu'ar alqunutu, ai du'a alqunuti fil wutri wan nawazil, a cikin sallar wutri. Dan a nan ake yin ainihin du'a wal alqunuti, ba wai duk sallah ta farilla ce sai an alqunutu ba. Irin sallah asubahin nan da wadansu suka ɗauka Malikawa, don ko Imam Malik bai san da wannan ba, suka ɗauka lalle duk asubahi sun du'a wal qunutu, wannan bai tabbata ba, bai inganta ba. An gane? A'a, in kaga ana yawan yin alqunutu a cikin sallar farilla to lin nawazil ne, wata bala'i ne da ya sauka, kamar yanzu bala'in nan da ya sauka. Ina fata an gane, na tsadar rayuwa. An gane ko? Na waɗannan 'yan ta'addan da suke ta'addanci, 'yan kidnapping, 'yan menene, sai mi ta yi wannan. In an ga muna yawan yi a sallar farilla ba laifi ba ne, har Allah ya ɗauke mana wannan bala'in. In ya ɗauke kuma ba za mu ci gaba da yi ba. An gane? Amma ka'ida ita du'a'ul qunuti a cikin wutiri ake yi. Qiyamul lailinka, raka'arka ta ƙarshe sai kai du'a'ul qunuti. Wannan in duk dare zaka ringa yi, kullun duk dare zaka ringa yi, ba matsala. An gane? Wannan wazili shine idan bala'i ya sauka. To shi bala'in ya sauka, shi kuma wannan a sallar farilla za a iya yi. An gane? Amma kuma iya lokacin Allah ya ɗauke bala'in, yana ɗaukewa an daina. To shi ma walaysa lil mamumi, mamu ba shi da dama illa an yi amina, sai dai ya ringa amin, amma ba ce ya ringa yi ba. Liman yana du'aul kunuti, shi ma kuma yana yi, yana yi, shi ma yana yi, nan ya ɗauke ma liman ne kadai zai kai. Kawai damar da aka baka ya ringa yin amin amin, shi ma in kana ya sama'ul imama, idan kana jin liman din. Dan zai iya yiwa baka jin liman din sanda yake alkunutun kana nesa, wataƙila ba lasfika ba ce. To a nan wajen ba laifi. Wa illa idan ba haka ba, kanata kai ma sai kai alkunutun, ba matsala. In baka jin sa ka iya yin alkunutu, amma in kana jin sa sai dai ka ringa yin amin. Wal qunutu, abin da ake nufi da alqunutu a cikin luggar larabci, a yaren larabci, ata'a, biyayya ga Allah. Shine wal qanitina wal qanitati, da masu biyayya ga Allah maza da mata. An gane? Yana zuwa da ma'anoni da yawa, amma wasu miyal qiyamu fi salati ma qunutan, kai tsayawa cikin sallah ma qunutu ne. Wa qumu lillahi qanitina yana zuwa da ma'anar shiru kenan ma, nan ku tsaya a gaban Allah kuna masu yin shiru kenan. Qanitina, kuna masu yin shiru. Tun daga sannan aka ainihin wato wajabta yin shiru a cikin sallah. Da ya ana yin shiru, mun karanta ko? Malam ya ce guri na shida da aka ɗauke wa mamu ko kuwa shine at-tashahhud al-awwala anil masbuqi, tahiyya ta farko daga masbuqi. Shi ma an ɗauke wa ainihin mamu, liman ya ɗauke wa mamu. Na fata an gane. Shine idza sabaqahu al-imamu bi raka'atin min ruba'iyyatin lujubil mutaba'a. Kana zuwa sai ka tarar liman ya tashi raka'a ta uku ko? Ka gana ai baka samu tahiyya ta farko ba ko? Ka gana wajen sallar ka garau, domin kai masa buki ne zuwa kai ka taras sallar, ka gane ko? To an yi tahiyya raka ce mai huɗu, shine abin da ake nufi. Kana zuwa sai ka tarar an yi tahiya an dago, wannan tahiyar ba lallai ne sai kai ba, a nan maliman ya ɗauke maka. Ina fatan an gane. Allah ya datar da mu. Adabit Thani su ne gurare guda nawa? Gurare guda shida da ainihin liman ya ɗaukewa ainihin mamu waɗannan gurare, sai a kula da su. Adabit Thani, ka'ida ta biyu, ahwalul mamumi, halayen mamu ma'al imami, tare da liman, arba'atun, hali huɗu ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Afwan, akramakallahu. Waccan gabar da aka wuce ta sutura. Na ganin da yawa mutane suna samun kansu cikin kunci kamar a masallaci. Lokacin da mutum yake sallah. Ai ita ka'idar sutura dama idan kimanin wato zura'i 3 ne daga inda shi mai sallah yake tsaye zuwa inda yake sujada. To kaga sai kaga kana da alawus ɗin da za ka wuce, ma'ana filin da ke gaban limami ɗin yana da nisa. To amma wasu sai su riƙa ganin ƙuncin cewar ba za su wuce ba saboda ba shi da sutura. Kamar mu a nan cikin masallaci nake nufi. Ina fata an fahimci ma me nake nufi.
Wallahi ban gane ba ni ba.
Yawwa.
Kai yanzu ban gano abin da kake so ka ce ba.
Afuwan.
Tsayin gaban
A'a, ka ce ba dama za ka ɗan. Abin da nake nufi yanzu nan Na tayi sujada. Ba ga goshina ba? Misali?
Na'am.
Yawwa. To sai mutum ya zo ya taso daga can yana son zai nan.
Ka kai satara daga garin nan ko?
A'a.
To da ina kai satara?
Ba da shi ne sutura ba.
To da mai kai satara?
Abinda nake nufi, ba ni da sutura.
A nan ɗin?
Eh.
To.
Abinda nake nufi, ba ni da sutura. Wato nan ai shi ka'idar sutura ɗin inda ina da ita misali. Ai nan zan ajiye ta. Nan zan ajiye ta. Ai garo ya min nisa.
Ai da mun ce aka yi mamar rashati. Ka'idar satara, ka ajiye satara a nan.
Yawwa. Yawwa.
To ya zamo tsakaninka da inda za ka yi sujjada, annabi ya ce rago zai iya shigewa ko tinkiya.
Eh. Yawwa. Yawwa.
Shine mamar rashati.
Haka ne.
Faɗin da ake so ka bari kenan.
Eh.
Wato ana buƙatar a kusanta da satara.
Tsakanin goshi.
Kuna ganewa ko?
Sutura.
Tsakanin goshin da za ka yi sujjada da satararka kada ya yi tsayi. Ya zamo tsayinsa gwargwadon inda tinkiya ko rago za ta iya shigewa ne. To ina fatan ka gane. To kai me kake nufi har yanzu ba mu gane ka ba?
Yawwa. Yawwa, abin da nake nufi. Idan nan ɗin da nake sujada, ai kaga nan shine inda sutura take.
Inda satarar take ko kuma nan dai misali.
Inda yawwa, yawwa, wannan a ce ita ce sutura. Nan kuma goshina ne.
A nan ya kaɗan ma, dai nan goshinka ne, tunda an ce mamar shati, ko ba haka ba ne?
Misali. Eh, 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 yawwa, yawwa.
To ina jin ka dai, to ina jin ka dai, to ina jin ka.
To sai ya zama ba ni da sutura.
To na ji dai, ina jin ka.
A ɗan saurara da Allah.
A ɗan saurara dan Allah, na ji dai ba ka da satara. To.
Shin mutum in ya taso daga can, tun da nan ya na samu filin da nake da sutura, inda da suturar tana nan, zai iya bi haka ya wuce?
Ina jin ka dai, ina jin ka. A ba zai iya bi ba.
Ba suturar ko ba zai iya bi ba?
Shi dai an yi ai gargaɗi akan kada ya shige ma sallah, ya ɗan dakata tunda akwai laifi.
Ya karaba.
Ba an yi gargaɗi ba da yawa a hadisai da dama cewa kar ka yadda ka ratsa sallar mai sallah ko da ka ga ba yi da satarar, ko ba haka ba ne?
Eh.
Kai kuma kada ka yadda. Eh.
Shi abin da yake nufi, in an auna tsawon da ya kamata suturar, ni kuma na wuce ta nan, na tsallaka sallar.
Ka tsallaka sallarsa ne a fahimta ta.
Amma an yi wannan karatukan.
Ni da a fahimta ta ka tsallaka sallarsa. Ko ba haka ba ne? Kawai ka sa satara. Dan Allah a saurara. A saurara dan Allah. Dan Allah a saurara. Ka gane? A saurara. Kaddara mutum ya zo sallah ba sai sa aka ce ya matso ya satara ba, sai ya tsaya ƙarshen garin can. Sai mutum ya zo zai shige. Idan ya shige sai a ce bai ratsa masa sallah ba saboda ya yi nisa. Misali, ina fatan an gane, mutum yana ƙarshen garin can, shi kuma mutum sai ya zo zai shige ta nan wajen. To, ni dai har yanzu ban samu malamai sun yi wannan jawabin ba. A ce in ka samu tsayi sai a ce sallar ka ba a ratsa ma sallah ba. A gaskiya ban samu wannan jawabi ba, sai dai mu ƙara bincike. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ka kusanta da satara. Kaga kenan wajibi ne. Bayan ka sa satara, shi kansa kusanci da satarar wajibi ne. Kaga abu biyu kenan. Annabi ya ce mana mu kuma mu kiyaye kada mu rinka ratsa sallar mai sallah. Kaga ba a ce mana ko yana nesa ba ko yana kusa. To abin na ringa ɗaukar sa'ami. Ba batun ka ce to ai in yana nesa ne mu ce kawo nasin da annabi ya ce in yana nesa kar ka ratsa masa sallah. Dan Allah ringa kiyayewa. Ko ba haka ba ne ko sai in yana kusa ne in ka ratsa masa sallah, sallar ka ta ratsu. In yana nesa gaskiya ban ga wannan karatun ba har yanzu. Ina fata an fahimce ni, an kiyaye da kyau ko? Saboda haka a kula, kai dai kakka ratsa sallar mai sallah haramun ne. Ba a so, ko ba haka ba ne? Kai ma kuma haramun ne kai sallah haka kawai baka sa satara ba. Domin an gaya ma idan abubuwan can guda uku suka ratsa ma sallah baka da sallah. An gane? Sannan an gaya ma ka kusanta da satara. Domin me? Dan shine zaka samu damar tsare wanda duk yake so zai ratsa ma sallah. Tunda in ba kusanta da ita ba, in ya zo zai ratsa ma kana can garin, yaushe zaka yi ture shi?
Yawwa, to idan
Kana can ɗin can sai ya zo zai ratsa ma sallah, dan Allah zaka yi ture shi? Ko za ka yi giru ko a guje daga can ka ce za ka zo ka tattara da nan? To sai yasa kaga ka ce wajibi ne ma kai me ka kusa da ita dan kai me kai mudara'a ta wanda kake yake so ya ture ma ko? To shine da abin da ya kamata a kula.
Na ce mai sallar ne kenan in ya zo har ya sa kai wanda ma za ka tsallaka ɗin baka kula da shi ba, kaga mai sallar ne tunda yanzu wani zai je ta da nafila a can kuma ƙofa ɗaya ce ta fita daga nan.
Ka yi laifi. Ka gani a can kuma shi kuma to shi kuma ya zo ya ta jira kenan,
Eh, to akwai wannan abun da
Idan kuma sallah aka yi fa yake cikowa.
sai ya matso.
zai
Ya dan matso ya lalibi satara, ba haka aka ce ba? Mun yi wannan karatun.
Da aka ce za ka tafiya.
Mun yi wannan daga can. Yanzu misali sai ya matso, ai wannan aiki ne daga sallah, aiki ne na sallah. Yanzu liman an gama, an gama, kana can wajen, sai ka dan matso kai satara da wannan abun, ko ka dan matso kai satara da garin nan. Wannan tafiyar da zaka yi ba laifi ba ne.
Ko wanda ka san.
Ko da mutum ɗin ne ya kai satara da shi kafin ya tashi. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu.
Malam, ba wancan ukun ba ne ba kenan mutum laifi, in wancan ukun ne sallah ta
Sallah ta ɓaci. In ba wannan ba ne kayi laifi, sai a ce makaruhi ne wannan abin da kai, makaruhi ne, amma sallar ka bata lalace ba. Wani garjejen ƙato ya ratsa ma sallah, sallar ka bata lalace ba. Amma mace balagaggiya tana ratsa ma, sai ka sake. An gane ko? Eh, in ƙaramin yaro ne kaga sallar ka bata rushe ba, sai dai kai aikata makaruhi. An kiyaye da kyau ko? Ga wata mas'ala a can, bari mu dan karanta ta. Wala yusannu alqunutu da'iman, kamar yadda na gaya muku, ba a sunnanta yin alqunutu ba dimin da'im tatir fi salatil farda, a sallar farilla. Kace duk sallar farilla yake alqunutu, in dai ba lin nawazil ba ne. Limarawa Abu Malikin, saboda abin da Abu Malikin ya rawaito al-Ashja'i, qultu, qala, ya ce qultu la abi, na faɗa ga babana, ya abati, ya babana, innaka qad sallaita, na tabbatar kayi sallah khalfa rasulillah, a bayan annabi, wa Abi Bakarin, kayi sallah a bayan sayyidina Abubakar, wa Umar da Umar, wa Usmana da sayyidina Usmana, wa Aliyin da ma Sayyidina Ali bin Abi Talibin, ha huna a nan, bil Kufa, a Kufa, na hawan min 5 sinina, tsawon shekara 5 kana sallah a bayan sayyidina Aliyu. A kanu yaqnutuna, shin suna yin alkunutu? Kala ya ce ai bunayya muhaddasun, ya ce ya kai ɗana, fararren abu ne wannan, ba sa yi. Dan haka sai lin nawazili, idan bala'i ne ya sauka sai a yi, da ya gushe sai a daina yi. Amma in kana da sababin, inda wani sababi, jaza. Kun ji ko? Ya halatta hatta ya zula sababu, har sai sababin ya tafi. Shine kamar da na gaya muku, wasu annoba da shauransu sai a yi ta yi, yana tafiya shikenan sai a daina. الضابط الثاني, قاعدة ta biyu, makaranta shi ko? A hawalil mamumi, halayen mamu, ma'al imamin, tare da liman, arba'atun, guda huɗu ne. Na farko musawatun, wato halinka da kai da liman. Akwai hali na farko, akwai inda za ka rinka daidaitawa tsakaninka da kai da shi, ku rinka yin ayyuka na sallah daidai da daidai da kai da shi, shine musawatun. Ka an yi sawihi, kamar yayi daidai da liman, fitta kabiri, wajen kabbara, war ruku'in da ruku'u, wasu sujudin da sujada, wa nahwihi, shine musawatu. Wannan hali ne tsakaninka da kai da liman, tunda kai yanzu kana bin liman. To in kuna sallan nan, in kuka rinka yin komai tare da kai da shi, na fata an gane ko, hali ne na farko tsakaninka da kai da shi. Yana cewa Allahu akbar, ku yi tare. Yana yin ruku'u, ku ringa yin tare. A'a, sai yayi zaka yi, shine ka'ida, shine mutaba. Da gangan, bila uzurin, ba tare da uzuri ba. Ka an yi sujada imamu, misali liman ya sujada, wa ya rafa'u, har ya dago daga sujadar, qabala sujudil mamumin, kafin liman ya sujada. Liman ya sujada har ya dago, sannan ka ruku'u, ka riga shi ko kuma ka dago daga ruku'un kafin mai liman ya dago, ai ana yi. Ana fata an gane ko? Kar kuma ku rinka yin tare, kar ku yi tare, kakkai jinkiri, kakka riga shi. Ina fata an gane. Ka ji abu guda uku nan, duk wannan bari mu ji hukuncin su. Sai malam ya ce fal awwalani, na farko ɗin nan, na farko ɗin nan na guda biyu, guda biyun farko, makaruhani, duk wanda yake yin sa tsakaninsa da liman makaruhi ya aikata, amma ba za a ce sallarsa ta lalace ba. Shine musawatun wa takhallufun, shine fal awwalana ko musawatun, kuna yin komai tare da kai da liman, an gane sa'ansa kenan, kuna yin tare da kai da shi. Takhallufun kuwa sai ya zama me? Jinkiri kenan, ka gane ko? Sai ka bari sai ya dan dago, kai kuma ka dan daɗe sannan ka dago, ko ba haka ba ne ko? Sai ya yi ruku'u, ya dan daɗe da yin ruku'u, sannan kai ma ka tafi, ka dan yi jinkirin nan. Waɗannan in kai sallah ba za ce ta ɓaci ba, sai dai makruhi ne malam. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Malam ya ce shine almusawatu wa takhallufu. Amma fa in kabbara lil ihrami ma imamihi aw qablahu, to nan ne lam tasukha salatuhu. Waje guda a kula, an gane, waje kula, waje ɗaya a kula. Idan kuka yi daidai a wajen kabbara harama, idan ka riga shi kabbara harama, Ina fata an gane. Eh, ko kuma kaɗan yi jinkiri, an gane, wannan za a ce sallarsa ta ɓaci in dai kai daidai da shi. Ina fata an gane. Shine a nan wajen fa in kabbara lil imami ma'a imami, kaga musawata kenan, aw qabalahu, ko kuma kafin liman ya kabbara harama ya karga shi, Allahu akbar, sannan sai liman ya ce Allahu akbar, to baka da sallah anan. In an gane, li annahu itamma biman lam tanaqid salatuhu, dan yayi koyi ga wanda sallarsa bata kullu ba. Shi liman din bai kulla sallah ba, kai kuma tana kai koyi, sai yasa anan wajen sai a kula. Amma in ba anan bane, in ba a kabbara harama bane, sallah bata ɓaci ba. Kuna ganewa? Shine sai a ce makruhi din waje ɗaya ne, a nan wajen baka da sallah. Amma duk shauran shine malam yake cewa makruhi ne. Kuna gane karatun da kyau? Wa in fa'ala, idan ko ya aikata sa'ira fa'ali, sauran ayyuka ba kabbara can ta harama ba, ma'ahu, ya ringa yi tare da shi, aw ta'akhkhara anhu, ko ya ringa yin jinkiri, an gane, kuriha, anan an karhanta, li mukhalafati sunna, saboda ya saba wa sunna. Amma walam tafasud salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba, li'annahu ijtama'a ma'ahu fi rukuni, domin da ya haɗu tare da shi ne a wani rukuni da suke yi, sun yi tare ne kawai, amma dai sallah bata ɓaci ba in ba kabbara harama ba. Kuna gane karatun aiko? Wasalisatu, ta uku a cikin waɗannan halaye tsakanin liman da mamu, muharramatun, malai ce haramun ce, sai ka kiyaye. Musabaka kenan, musabaka haramun ce. Duk wanda yake riga liman aikata ayyuka na aikace aikacen sallah ko, an gane, haramun ne abin nan da ya aikata. Almusabaka kenan. Ai fa in raka almamumu, idan mamu ya ruku'u, aw rafa'a, ko ya dago daga ruku'u, qabala al-imami, kafin liman, amdan, da gangan, asuma, yayi sabo, wa badala salatu, sallarsa ta ɓaci. Ka riga liman ruku'u kuma da gangan, dama daman wani uzuri ne misali ko mantuwa, dan Allah kuna ganewa, da gangan aka ce nan wajen, an gane, ko ka riga shi dagowa daga ruku'u, ko ka riga shi tafiya sujjada, ko ka riga shi dagowa daga sujjada da gangan, malam yayi sabo, za a rubuta masa zunubin sabo, kuma sallah ta ɓaci. Saboda annabi yana cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni imamukum, ni ne limamunku, fala tasbiquni, kar ku rinka riga ni bin ruku'in da ruku'u, wala bis sujudi, kar ku rinka riga ni da sujjada, wala bil qiyami, kar ku rinka riga ni da miƙewa, wala bil insirafi, kar ku rinka riga ni fita daga sallah. Har ya fita, har ka fita daga sallah liman bai fita ba, ko ka shiga sallar liman bai shiga ba, kaga baka da sallah. Dan Allah ana ganewa? Ama ya khasha, a wani hadisin, Abu Huraira, annabi yana cewa ama ya khasha an yarfa ra'sahu qabla al-imami an yahula Allah ra'sahu ra'sa himarin. Shin baya tsoro wanda yake dago kansa kafin liman, Allah kada ya canza kansa ya zama karan kan jaki? Wannan suka ce, malamai suka fasara da cewa zai iya faruwa a hakika. Wannan ana razana ka ne, kaga abin haramci ne ka riga liman dagowa, baka tsoron ka riga shi tafiya, baka tsoron kana dagowa Allah ya canza kanka, sai kenan mu ga mutum yana dagowa ya zama kansa kan jaki. Wannan a zahiri zai bayyana. Kar ka ɗauka wai a'a ana nufin ma'anawi ne kamar yadda malamai suke faɗi. Mutum ya kiyaye, ya ji tsoron haka. Kaga ana so a hana mu ne, sai sa aka faɗi wannan narko, kar ka je, ka kiyaye, kana dagowa shikenan a ganka kanka ya zama kan jaki. Warrabi'a, malam yace hali na hudu tsakanin liman da mamu, hiya sunna, ita ce sunna, ita ce me? Mutaba'atun. To sai a kiyaye, mutaba'a ce kadai idan kai tsakaninka da liman sunna, shine in yayi kayi, shine ka zama kaninsa kenan. Ina fata an gane, sai yayi sannan kayi, kuma ana son in yayi din immediately kai ma kayi, an gane, shine da gaggawa. Akwai musawatun, akwai takhallufin, waɗannan makaruhi ne in kana yi tsakaninka da kai da liman. Akwai ainihin musabaqatun, wannan haramun ne, shine ka riga liman aikata wani abu daga cikin ainihin aikace aikacen sallah na rukuni ko na ainihin sunna da gangan. An kiyaye da kyau ko? Akwai kuma mutaba'atun, shine bin liman, ka zama kanin liman kenan, sai yayi kai, sai yayi. Kaga in an ce kani, ai kai kana gaba kenan, shi kuma yana baya, ka kanin ka yana bayan ka, ka zama kana baya. Me kana baya? Sai yayi za ka yi, sai yayi za ka yi.
Mu karasa koko mu tsaya ana? Eh, الضابط الثالث, malin ce ka'ida ta uku, a azaru tarkil juma'a. Daman na ga muku za mu yi karatun, ashe ba mi ba ko jiya mun taba karatun na cikin Turmuzi. To ga markaɗaɗɗe malam yi ne ta mun wannan littattafai, yana da kyau mu tsaya mu haddace. Can muna jin hujjoji a cikin ainihin Sunan Turmuzi, nan kuma muna ganin ainihin wato abubuwa a markaɗe wanda za ka koya. Da an ce ma kawo mana uzurin da zai sa ka bar sallar juma'a da sallar jami'i, je ba mun yi ba, aka ce ba shi da sallah ko? To gashi a azaru tarkil jumu'ati wal jama'a, uzuran da zai sa mutum ya bar sallar juma'a bai je ba, ya bar sallar jami'i bai je ba, sabatun, guda bakwai ne. A azaru jami'i ne na uzuri, uzurin da zai sa a bar sallar juma'a, wannan kaɗai in aka samu wannan uzurin guda bakwai, kowane ɗaya daga ciki idan ya samu mutum dan ba ga ya je juma'a ba, bai je jami'i ba, sai ya sallarsa a gida, sallarsa garau karɓaɓɓiya ce. Dan Allah ana ganewa? Amma an ba ɗaya daga cikin wannan uzurin, ba shi da sallah. Na farko almaradu, rashin lafiya. Shikenan, inda mutum ba shi rashin lafiya, yana fama da rashin lafiya, an gane, man sami annida, in ji annabi, Ibnu Abbasin kenan, wanda ya ji kiran sallah, falam yamna'ahu, babu wani abu da ya hana shi, min ittiba'ihi, ne ya je ya bi mai kiran sallan nan. Ina aka yi kiran sallan? Na gaya muku ba ana nufin lokaci ne yayi ku tayi ku yi sallah a gida ba. Inda aka yi kiran nan, nan zaka rinka bibiyar ina ka ji kiran sallar, sai ka je masallaci a yi sallah da kai. An gane? Annabi ya ce ba shi da wani uzurin, falam yamna'ahu min ittiba'ihi uzurun, babu wani uzuri da ya hana shi ya biya je ya sallan nan a sallah a masallaci. Qalu, sai ɗaliban Ibn Abbasin suka ce, wa mal uzur, menene uzuri? Qala, sai ya ce khawfun, tsoro, shi ma za mu yi shi, yana daga cikin, shine na biyu. Aw maradun, ya kai ka gani ko rashin lafiya. To lam tuqbal minhu salatu allati salla. Dan Allah jama'a ku ji, Ibn Abbasin ya ce annabi ne ya faɗa, wanda ya ji kiran sallah bai bi mai kiran sallan nan ya ji ina aka kiran sallan nan, ya je masallaci ya yi sallah da shi ba, ba tare da wani uzuri ba. Ya sabbai suka ce, ya Rasulullahi, me uzurin? Sai ya ce tsoro ko rashin lafiya. Kaga mun fara samun uzurrukan kenan. To ba shi da sallah, lam tuqbal salatu allati salla, wannan sallar da yayi ba za a karɓe ta ba. Kaga jama'a sai mu kula, sai mutum ya zauna ƙofar gida ya ringa sallah, a cikin gidansa ya ringa sallah malam, ba ɗaya daga cikin waɗannan uzurrukan. Rashin lafiya uzuri ne, ba ka da lafiya ka kwanta. Ina fata an gane ko? Ko tsoro shine gashi nan alkhawfu na biyu, tsoro. An gane ko? Li hadisi Ibnu Abbas, saboda hadisin nan da na Ibnu Abbas yanzu da muka yi ko, wali qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbanan, ay Qur'ani Allah ya ce in kun ji tsoro ku iya sallah akan sayyadarku, a kafafuwanku ko kuma akan dawakanku. In ana yaƙi kenan, sai ku yi sallah ba tare da kun sauka daga kan dabbar ku ba, ba tare da kuna matsaye din ba. Ana gudu ana dukan kafiri, sai ku ringa yin sallar. Wa sawa'un, malam ya ce tsoron nan ala nafsihi, a karan kansa yake jin tsoron wani sarki ne, idan ya fito zai dankar, akwai wani azzalimi a hanya, wani sarki azzalimi, ko tsoron nan na yan fashi ne, na yan kidnapping ne, na yan boko haramun ne, au saboyin, ko tsoron nan na wani zaki ne yana nan akan hanya, au garimin, ko tsoron nan na wani wanda yake bin sa bashi ne, yana nan ya labe, so yake ga fitowarsa, fitowa ya ci kuka shi kuma ba shi da yadda zai biya mala, wala shay ma'ahu, ba shi da yadda zai biya shi, aw ala malihi, ko tsoron nan yana tsoron dukiyarsa ne za ta hallaka idan ya ce zai tafi masallaci din, aw daya'in, ko za ta zo to zarta, aw sariqatin, ko yana tsoron za a sace mar idan ya tashi zai tafi, aw musafirun, ko kuma matafiyi ne, amma fa ya khafu fauta rufuqatihi, yana tsoron wanda suke tafiya tare za su tsira. Ya ji an kiran sallah, kafin ya je masallaci sai ya ji fafan fafan ana kira, mota kuma za ta tashi, jirgi zai tashi, ya danna guje ya tafi jirginsa, ya je ya hau motar sai tafiyarsa. Ko menene, aw ya kuna lahu maridun, ko kuma a shi yake da mara lafiyar da yake wajiya, yake jiyarsa, irin rashin lafiyar da dole sai kana kusa, a kai ma kana da uzuri. Dan Allah kuna ganewa? Aw sagirun, ko kuwa wani yaro ƙarami kake jiya da shi ma kana tashi zai iya tagayyara. To duk wannan an sa shi a cikin ƙarƙashin tsoro, misalai ne na tsoro da malam ya ba mu. Ina fata an gane, duk sai mutum ya bari yana da wannan uzurin. Na uku ko almudafa'atu, uzuri na uku da yake sa mutum ba zai je sallar juma'a ko jami'i ba, almudafa'atu li ahadil akhbathaini, Ije, an gane, ije ɗaya daga cikin ƙazanta guda biyu, matsuwa da su da kai shine mudafa nan ake nufi. Bawali ya matse ka, gaɗi ya matsi mutum a nan wajen, yana ji ana tada ya kama, ya tafi ban ɗaki. Bai halatta ka tafi masallacin nan ba. Tafi ban ɗaki ka zazzage bawalin, tafi ban ɗaki ka zazzage gayaɗin, dan ka je sallan ma ba za ka iya ba. An gane, wannan uzuri ne. Kafin ka gama gaya ɗinka, ka gama bawalinka, an yi dadda sallah ba, kana da uzuri. To a nan in kai sallah kai kaɗai, sallar ka ta karbu. Dan Allah ana ganewa. Na huɗu, al khawf min daya'i malihi, tozartar tsoro daga tozartar dukiyarsa, wanda mun dan faɗe shi a can ma. Ina fata an gane. Nan ya ƙara ware shi ne na daban. Can tsoron ya shiga tsoro na waɗancan abubuwa, nan kuma na musamman ne. Dukiyarka kake tunani, kana tafiya sallar jam'in nan za a iya masata, babu wani wanda zai iya kula ma, za ta iya ta tafarfarewa, za ta iya tamfatsewa. Ina fata an gane, za a iya zubar ma, za a iya menene. Tsoron wannan sai ka tsaya a gaban dukiyarka kai sallah kai kaɗai, wannan ba matsala. Na biyar, almadaru, ruwa, awur rihu shadida, ko kuma iska mai tsanani. Almadaru, ruwa, liqauli Ibn Abbasin, saboda faɗin Ibn Abbasin, limu'azzinihi, ga mai kiran sallarsa, fi yawmin madirin, a rana da ake ta sheka ruwa, ana ta sheka ruwa, sai ya ce idza qulta, idan ka faɗa ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fala taqul hayya ala salati, ba a ce hayya ala salati. Saboda haka ya kuma wazane ku kiyaye. Ana sheƙa ruwa, to kar ka ce hayya ala salati, qul, sai ka ce sallu fi biyutikum maimakon hayya. In ka ce hayya ai ka kirawo su. Kana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ka ce sallu fi biyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Ka iya faɗa da Hausa ne, yanzu ba su gane ba. Na ga muku ranar na ji zakiyu duk sai da ya rangada hakan, amma duk sai da mutane suka fito ana ruwan fa. Ni ma ɗin mun fito. Ina fata an gane. Da aka gama sallah, Malam Zaki yake cewa jama'a, na ce fa ku zaman ku a gida, amma kuka fito. Ya ce don ba ku gane karatun ba ne. To kaga yana da kyau a ringa fayyacewa. Ya yi daidai Zaki da ka ringa fayyacewa al'umma. Ya ce sallu, amma ga da aka cika. Ina fa ya ce sallu, na ce da ku fa sallu fi biyutikum. To kaga mutane ba su waye ba, ba su gane ba. Malam rangwame ne a nan wajen, uzuri ne yake sallar ka a gida, sallar ka garau. Awin rihu shadida, ko kuma ana iska mai tsanani. Rawa Nafi'un, Nafi ya rawaito annabana Umar, Ibn Umar ne azzana da kansa ya kiran sallar malam shi Ibn Umar din, a wani dare mai tsananin sanyi, mai tsananin iska. Kagan ana tsananin sanyi ma za a iya yi. Ka san ana sanyi, zaka ji wani sanyin ai mai iska ne, fa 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 fa, in ka fito karkarwa zaka ringa yi kafin ka je masallaci, da an ma rangwame kar ka je sallah. Da Ibn Umar ya kiran sallar, sun maƙala, sai ya ce ala sallu fir rihal. To da mun ko ka ce sallu fi biyutukum, ko ka ce sallu fi rihal, sai dai mu yanzu ka ce sallu fi biyutukum din yafi, saboda ar-rihal ana nufin tanti tanti, wataƙila a yaƙi ne. Ina fata an gane, an fita fili ne a yaƙi, ka gane yin tanti shine rihal, kuma yana ɗaukan ma'anar gidaje. Ku yi sallah a gidajenku, ku yi sallah a tanti tanti ɗinku. Ina fata an gane. Sun maƙala, sannan ya ƙara faɗe don kowa ya ji, inna Rasulallah, ya ce haƙiƙa annabi kana ya murul mu'azzina, yana umartan mai kiran sallah, idza kana lailatun zati bardin wa madarin. Kuna jin in daren ya zamo dare ne mai tsananin ruwa ko dare ne da ake tsananin sanyi, sai ya ce da mai kiran sallar ka faɗa ka ce ala sallu fir rihal. Ashe shine abin da ya kwaikwayo. Ibn Umar ya yi kwaikwayon annabi ne, ya ce annabi ne yake umartan mai kiran sallarsa da ya rinka yin haka. Saboda haka shine ka'ida har yanzu, har ko da rana ne idan ana tsananin sanyi dan ana yi. Ina fata an gane, ba za a iya fita ba, sai a iya zabga mutane wannan ka'idar, sallu fir rihal, sai mutane to wannan yayi. Na shida, taqawilul imami, uzuri na shida da yake sa mai sallah, an gane, yi sallarsa a gida, taqawilul imami taqawilan mumillan, tsawaitawan liman, tsawaitawa mai sa kosawa. Idan aka tabbatar limamin yana jan sallah, sallar da zaka kosa a wannan, kai sallar ka gida, ai awa ɗaya na sallah, ya buɗe da Bakara, Ka ji kawai ya buɗe da Bakara wai ko sai ya kai ta, ba wanda zai dan buɗe ne dan karanta ko aya biyar ba, wannan ba matsala. A'a, in ya buɗe Bakara sai ya kai ta raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya buɗe da Ali Imran sai ya kai ta, kurbi da shi, kai sallar ka gida kana da uzuri. Dan Allah ana ganewa, shine tadawilul imami, tsawaitawar liman tadawilan mumillan, shine ya ce kamar ya buɗe da Bakara da taguyoyinsa guda biyu zai je ya bar ruwa. Kada jana lailu, kuma dare ya tsala, dare ya ba kamar nan unguwar kenan. An buɗe Bakara dan a wata ruwa ce mai yawan munafiki ne. Kaji dan Allah sallah irin wannan ne, wannan ai fitina ce, ko ba haka ba ne? Can zulhaja ka ku rinka fassarawa da buƙata ta bauli. Zulhaja yana kan hanya zai je ya bar ruwa, yana kan hanya wataƙila zance za shi da daddaren nan yana sauri, an gane, yana kan hanya zuwa zai buɗe kantinsa, ka gane, buɗe kantinsa zai je yanzu yanzu nan za dan kakkama, an gane, yana kan hanya zai je ya karbo wani bashin sa da aka ce zai je ya karbo, duk wannan irin buƙata ta rayuwa, kuma ya shigo sallah a ce za ya awa guda a sallan nan, ka gane irin wannan ya ka bar sallan nan malam ta sai tafiyar ka, in ka je gida ka yi ka tafi ka je ka gama bukatunka. Shine wazul haja din da annabi yake nufi. Mahalli na bakwai, an gane, waje uzuri na bakwai da aka halatta wa mutum, taqsirul Imamu taqsiran mukhillan, idan liman kuma yana takaita sallah, takaita wanda yake lalata sallah, shine muhillan, muhillan, takaita wanda yake lalata sallah, kamar me, inda ma ba za ka iya riskar wajibi ba, baya yin tabbatar da wajibi, baya tabbatar da rukuni, yana ruku'u ya dago daga ruku'u, a kar ka bi shi sallah, ya kai sallah ka kai kadai irin wannan. Fa yajuzu lahu takhallufu, a nan ya halatta ya jinkiri an salatul jama'a, ba sai ya je sallar jami'i ba, amma idza lam yajid jama'atan gairaha, idan bai samu wani jami'in ba, inda wani jami'in sai ya tafi inda ba a wannan ainihin wulakantar da rukunin. Wa yusalli wahdahu, sai ya sallasa shi kadai, li yudrikal wajiba, dan ya riski wajibi. Me ya dalili? Li hadisin musii fi salatihi almutaqaddimi, saboda hadisin wanda yake wulakantar da sallarsa ɗin nan, wanda bai iya sallarsa ba. Kaga duk limamin da kaga baya cika rukuni, kar ka bi sallah. An gane, ruku'u yana yi zai dago, an gane, eh, yana sujada zai dago, rukuni babu shi, babu sallah, dumani na rukuni ce. To irin wannan shi ma kana da uzuri, sai ka rinka zaman ka, ka rinka sallarka. Farkon zuwa na garin nan Sharaɗa da na aure, na tadda irin wannan masallacin, sai na daina zuwa. Sai wani makoci na zo ce, me yasa ba ka zuwa? Sai na ce, to ai ni wallahi masallacin nan ne babu rukuni da ake cikawa, ba zan iya ba. To daga baya kuma na gano wani masallacin can akwai shi kuma makarancin Qur'ani ne na Malam Shu'aibu, shikenan sai muke zuwa kafin Allah kuma ya ba mu namu. Na fata an gane, shi kuma za ka san yana cika komai da komai, to kaga sai kai tafiyar ka can. To shine ka'ida. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Ina jin mun gama da wannan babi ko? Eh, sai mu tashi babu salatul jumu'ati. Wa alaikum assalam.
Misali ka ji kiran sallah, kana da ɗan uzuri kafin ka gama kuma ka fito an sallame kaya a gida.
Wani irin uzuri daga cikin waɗannan uzuran da ka ji guda bakwai?
A'a, misali Yau na ban ɗaki ko na
Ya ban ɗaki.
Ai wannan shi ma an faɗa uzurin ne. Ai da ni abin da na ce uzurin dai, ni da abin da nake nufi.
Abin da nake nufi malam, akwai wanda zaka ji da an yi kiran sallah wani masallacin sai ka ji an yi sallah.
Eh, shi ma ba a so. An ce ana so a bayar da mutum biyar, a bayar da minti 5, ko a ce aka ce gwargwadon mutum ya yi alwala, aka ce hayya raka'a biyu ma ta nafila, shi ma wannan gaskiya ba sunna ba ne. Ina in dai ba suna ganin kamar lokaci ya ƙure ba ne. Ka san akwai inda muwazzan zai kiran sallah daman lokaci ya dan ƙure, akwai inda kuma bai ƙure ba sai an dan saurara. Ina fatan an gane. Gaskiya sunna ana buƙatar in liman ya kira, in muwazzan ya kira, liman ya ringa dan saurarawa minti 5, minti akalla 10, inda an yi alwala a tau. An gane, ana yin kiran sallar sai aka tayar, mai yiwa wannan lokaci ne cinye musu. Kai kuma kafin ka tashi kake nufi ka je kai alwala, ko mutum ya shiga ban ɗaki ma ya tsugunno ya zo ya alwala sai ya ji an sallame, ya kana da uzuri mala. Ina fatan an gane. To amma kuma ya ba mamaki akwai masallacin kusa da wajen, sai ka je. In babu, gaskiya kana da uzuri, sai ka yi sallarka. Amma ko da ainihin wannan din ne ka fita ka tafi masallacin, ina ganin zai fi falala, saboda wani hadisi da annabi ya ce duk mutumin da ya tafi masallaci yana zuwa sai ya tara an sallame, to yana da ladan sallan nan cikakke, Ladan jami'in Allah zai baka cikakke, har sai da annabi ya maimaita su uku ma. Kana ji ma ana ta sallar ko za a sallame din ma tafi din, kana kan hanya ya kaji an sallame, karasa in ka je kai sallar ka kai kadai, kana ladan jami'in nan cikakke, saboda wancan hadisin da annabi ya ce duk mutumin da ya tafi masallaci yana zuwa sai ya ji an sallame, yana kaga dai ai niyyar ka sallar. Bari mu karanta ko da ƙwaya ɗaya ne a cikin wannan.
Malam, to wannan fa inda aka ce ai sallah a gida aka fito masallaci. A'a, da laifi ko kuwa?
A'a, ba matsala mala, ai ruhusa ce ita ruhusa kuma dan mutum ya fito sai a ce yayi laifi. Wai magana an ce ku yi sallah ana ruwan nan, sai kuma sallu fi biyutukum, duk ana ruwan duk sai kuka fito. Kaga wata ba su gane ba ne, tun daga shi malam yana ƙara bayani, amma sun gane sai suka fito, su suka takura kansu. Amma dai annabi ya ce Allah yana son mutane su ringa ɗaukar ruhusa, kamar yadda Allah yake son abin da aka ainihin wajabta muku kuka zo da shi. To abin da aka yi muku ruhusa ma kar ka ɗauka dan an mara sauƙi ka ce to ai sauƙi ne aka mun, ni kuma bana buƙatar sa, ni bana buƙatar sauƙin. A wannan Allah baya son haka. Kamar yadda Allah yake tsananin son abin da ya tsananta muku din, abin da ya wajabta muku ku zo da shi, to yayin da ya sauƙaƙa muku ma ku karɓi sauƙin. Allah haka yake so a zo da to tunda Allah yana son abin nan, dan me ba za ku ringa karɓar sauƙin ba? Ku daina cewa mu ba ma buƙatar sauƙin, ai za mu iya, ai ba nisa, kaza kaza. Wannan akwai nau'i na jahilci, shi ma za ka ga akwai nau'i na bid'anci a irin wannan. An gane lallai da buƙatar idan kun ji an ce ku yi zaman kuɗin, kar ku ji wani ƙaiƙayi, ku yi zaman ku, zaman nan naku Allah yana son hakan. Sai ka fito, to gaskiya in irin wancan ra'ayin naka ne da cewa mu ai ba ma buƙatar sauƙin, mu ba ruwan mu, to kaga wannan bid'a ne, zaka iya samun sabo.
A ƙasar aka fi.
Ina fatan ka fahimce ni, tunda annabi ya ce Allah yana so, kalmar Allah yana son a zo da sauƙi in ya sauƙaƙa, kai ka ce ba ka son sauƙin, a ganin za ka iya samun sabo. Dan Allah kuna ganewa? Bari mu yi ƙwaya ɗayan nan. Min jawami du'a'in nabi ana Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, annan nabi ya qala, annabi ya ce man qala, wanda ya faɗi astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, yaquluha thalathan, ya faɗe ta har sau uku, ghufira lahu, za gafarta masa. Wa in kana farra min az-zahafi, ko fallowa yayi daga yaki, kasan gudu daga yaki katin zunubi ne, yana daga cikin almubiqatus sab'atu ɗin nan in ba ku manta ba. Mutum ana yaƙi na musulunci ya gudu, to ko gudowa daga yaƙi in ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, Allah zai gafarta masa. Kaga shi ma sai a kiyaye. Sai dai akwai wata ruwaya da Albani ya nusatar, astaghfirullah al-azim allazi, ka kiyaye azima ɗin nan bata inganta ba, ka ƙara sokawa, kaga nan ma ya babu ita. Ko akwai ruwa astaghfirullah al-azim allazi, a sa kalmar azima, an gane, kai mata bracket a duk inda ka ganta, an gane. Albani ya bi wannan diddigin, ni na gani ya ce wannan ƙarin bai inganta ba, inda ya inganta shine kamar da suka kawo ana astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al.